Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Furen Juji. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro baka manta ba, mun dakata ne a inda muka ji Joseph cewa ya daina zuwa ko da kiran da 'yan kwamitin church ɗinsu suke musu domin yin mitin. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. A yau ne su Maryam suka zana jarabawarsu ta ƙarshe a Girls Day Secondary School Kontagora. Fitowar ta ƙofar class ɗin ta wata ajiyar zuciya game da fesar da wata iska irin na relief ɗin nan. A hankali take tafiya zuwa bakin gate don tafiya zuwa gida. Ji ta an jawo ta. Asma'u Musa ce classmate ɗinta mai foto ta nuna mata tana da buƙatar su yi hoto. Fara hoton nasu ne wasu 'yan gidan da suka shigo a yi da su. Maryam, wacce kawo yanzu duk ta ƙagara, ta wuce gida don ta huta, saboda duk kwanakin nan ba ta samun barci don mathematics ce za su zana ta ƙarshe. Ganin za su ɓata mata lokaci da yawan ɗaukar hoton ya sa ta sa kai kawai zuwa fita daga school compound ɗin. Wata mota ta gani tana jiran wata yarinya. Ba ta yi mamakin haka ba saboda ga abin hawa nan birjik a waje suna jiran 'yan uwansu, wasu kuwa samarinsu. Tabbas in ba ƙarya idon ta ke mata ba, wanda ta gani bakin motar Kebi ne. Don ko ina za ta gane shi yanzu don yawan zuwa gidansu da suke yi ko da yaushe muddin suna gari. Kai ta ɗauke kamar bata gan shi ba, sai tafiya take cikin sauri don ta isa gida. Hon take ji a bayanta kamar kada ta waiga, don ta san cewa ba akan titi take ba, sai ganin motar Kebi ta gabanta ya faka. Dan zuge gilas ɗin motar yayi yana mai ɗan leƙowa ta windon motar. Sai a lokacin ta waiga ba tare da ta daina tafiya ba, ta furta a hankali, "Ina wuni?" Dan murmushi ya sakar mata ya ce, "Little mom, babu gaisuwa?" Dan murmushi ce wanda ya bayyanar mata da fararen haƙoranta da suke a jere reras cikin ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ai na gaishe ka ko?" Ya ce, "Zo mu je mu sauke ki a hanya." Ganin wata classmate ɗin zaune a bayan motar yasa ta ɗan ƙara yin murmushi ta ce, "Ku tafi kawai, ai zan hau acaɓa yanzu." Ganin zai ƙara mata magana ya sa ta tsaya, don ba don taso ba sai don kada mutane su sa musu ido, don yanzu ba a raina sa ido ga ɗan ƙaramin abu. Tana kutsa kanta a cikin motar, wani irin sanyi da ƙamshi wanda bata iya tantance ko motar ce ko kuma masu motar ke wannan uban ƙanshin haka. Sanyin esin ya haɗe da ƙamshi wanda zai iya sa mutum a cikin wani yanayi. "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq," ta ce yayin da take ƙoƙarin zama a motar. Kebi ne ya juyo yana mai cewa, "To fa, malama ce ina jin muka ɗauko." Maryam da sai yanzu bayan ta samu nutsuwa ta shaida kowace su Kebi suka fara ɗauka a motar. Wata Fatima Indagi ce 'yar gidan Nufawa, asalin su mutanen garin Bidda ne, zama ya kawo su Kwantagora har suka zama 'yan gari yanzu, dan sun san kowa, kowa ya san 'yan gidansu. Ba wai wani shiri suke yi a school da ita ba, don haka ko kallon inda take Maryam bata yi ba. Ba ka jin komai daga cikin motar sai kiɗa ke tashi, ta yadda ko na wajen motar zai iya jin kiɗan daga waje. Maganar shi yasa Maryam gane cewa yana cikin motar, wacce tun shigowarta motar kanta na gefen gilas tana mai kallon waje. Dam, sautin da ƙirjinta ya bayar kenan a lokacin da ta ji muryar shi a motar yana cewa, "Idan ka sauke su mu wuce unguwar Jan Kiɗi please, zan je in ga Abdulsamad." A hankali kwance yake maganar ba tare da ya kalli cikin motar ba, gefen Kebi ɗin yake kalla. A ƙofar gidan su Maryam ɗin suka fara tsayawa don su sauke ta. Daidai lokacin Aslam ya ɗan fito ta wajen gidan yana kallon motocin da ke ta wucewa. Ƙoƙari take ta ɓalle murfin motar daidai lokacin da Joseph ɗin ya ɗan danna gurin da duk security ɗin motar suke. A lokacin kuma Maryam ke faɗi cikin siririyar murya, "Na gode," ta furta a hankali ta yadda ba wai lallai wani ya ji abin da ta ce ba. Hannu kawai shi ma ya ɗan ɗago mata alamar ba matsala. Da gudu Aslam ya zo ya rungume ta yana mata "Oyoyo little mommy." Ɗan jakar hannunta da yake ƙoƙarin karɓa daga hannunta. Sai a lokacin yayi arba da Joseph wanda ke a gaban mota zaune. Sake jakar yayi ya sheƙa da gudu gurin motar yana washe baki ganin Joseph ɗin. Juyawa Maryam ta yi abinta ba tare da ta tsaya ko da kallon su ba. Unguwar Jan Kiɗi wani unguwa ne a cikin Kwantagora inda wani abokin sana'ar mahaifin Joseph yake zaune. Emeka ake ce mai, kusan tare suka zo neman kuɗi a garin tun suna matasa. Sai dai Allah da ikon shi, cikin wani watan azumi sai kawai aka ga wayi gari wurin wani tafsiri maraice da ake yi, Emeka ya bayyana ya zo da sunan musulunta. A ranar ya karɓi musulunci a hannun babban malamin da ke wa maza tafsir a kusa da gidan sarki. Ranar duk wani Ibo da ma sauran Kirista hankalinsu ya tashi, sani cewa kowaye Emeka da suka yi.
Duk wani hanya da za su bi don su ga cewa sun fitar da shi a cikin musulunci, abin ya faskara gare su. Har kuɗi suka haɗa mai uban yawa suka kai mai ya dawo cikinsu, amma abin ya faskara. Sam ya ƙi karɓa. Daga baya da suka ga ya ƙi, sai suka fara shawaran yadda za su cutar da shi har ya karaya ya dawo musu. Wuta suka fara sa ma shagon shi a tsohuwar kasuwa, inda shagon ya ƙone ƙurmus. Da suka ga bai zo wurin su ba, sai kuma wani dare suka turo har gida aka sace duk ɗan abin da ya saura a hannun shi suka gudu. 'Yan kwamitin su suka zo mai da kuma maƙudan kuɗaɗe suna mashi tayi akan ya dawo cikin su, amma sam Abdulsamad ya ƙi dawowa, ya ce shi ya shiga kenan. Maimakon 'yan uwa musulmai su tausaya mai, su mai tallafi ko wani gudunmawa, sai kawai aka share shi nan. Ganin wahala yayi yawa ya sa matar shi guduwa ta bar shi ta koma ƙasar su, inda ta koma wa Kiristiyan ɗinta, ta bar shi nan tare da yaran shi maza uku suna ta buga-buga. Yanzu ta kai ko suturar sawa bai da shi, dan gidan shi rabi ya zube, bai da kuɗin gyara, sai fa kawai Allah ne ke rufa masa asiri su samu abinci. A haka ya auri wata musulma mai sana'ar sai da shinkafa a bakin kasuwa. Yakan je gurin Mr. Emma jefi-jefi in abin ya ɗaure mai da yawa. Sai dai duk sanda ya tafi zai dawo da tarin baƙin ciki a zuciyar shi, saboda irin yadda Mr. Emma kan sakar masa maganganu, kuma duk kyautar da zai mai ba wanda zai amfana da shi ba ne, daga 500 tsanani 2000. Rigar shi duk ta yage, haka yake sawa tamkar mahaukaci. Allahu akbar, muna da wannan raunin wallahi musulmai ba mu tallafa wa wayanda suka tuba a yanzu. Mama mai sai da manja ce ta faɗa wa Joseph cewa yana buƙatar taimako sosai saboda sani da taima iyayensu tare a da can. Ya mamakin jin cewa har yanzu Emeka Abdulsalam yana a gari ba tare da ya sani ba. A hankali suke gangaro da motarsu zuwa cikin unguwar, wanda akasari duk tsofaffin gine-gine ne a gurin. Zaune suka hango shi saman wani tsohon ice da ke ƙofar gidan shi. Cikin wata tsohuwar rigar atamfa duk ta koɗe, ga farin gashi duk ya ɗan cika mai fuska. Yana zaune kai da gani ka san cewa yana cikin halin ha'ula'i. Har suka faka motar su bai ɗago ya kalle su ba, sai cewa yake yi a fili, "Subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar." Sallama ke biye mai daga inda suke nufo shi ya karɓa musu tare da ɗaga hannu har sai da ya kai aya cikon. Sam bai gane Joseph ba a lokacin, sai daga baya bayan ya miƙa musu hannu sun gaisa, duk da kallon mamakin da yake musu na me ya kawo su gurin shi. A fuska ya ɗan gane Joseph ɗin, cikin yare ya mai kirarin gidansu, inda Joseph ɗin ya ɗan duka a gaban shi ya mai ‘yar gaisuwa irin ta al'adarsu. Abdulsamad ya ɗan bugi kafaɗar Joseph ɗin alamar ya karɓa mai gaisuwa. Joseph ya ce mai, "Baba, kana garin nan shine ka shige haka shiru?" Murmushi yayi ya ɗan miƙe ya ciro wata tsohuwa 20 a aljihun shi, yana ƙoƙarin zuwa wani shago zuwa siyo musu fiyo wata na leda. Cikin sauri Joseph ya ce mai a'a, ya bari kawai. A cikin nuna damuwa da kulawa ya ce ma Joseph, "Ka bari in shayar da kai daga cikin ɗan abin da nake da shi, please." Yana mai ɗaga hannu alamar ban haƙuri a gare shi. Dole ba don sun so bai karɓo musu ledar ruwa guda biyu, ya dawo cikin sauri ya miƙa musu, suka yi mai godiya. Joseph wanda ke ji a lokacin kamar ya zubar da hawaye don tuna kowaye Emeka, ya ce mai ina sauran 'yan uwan shi suke? Ya ce mai ina sauran yaran shi suke? Nan yake shaida musu cewa mutum uku suna nan tare da shi, saura kuma suna can garinsu tare da mahaifiyarsu. Dan shiru ya biyo baya, dukkansu kowa da abin da yake ayyanawa a cikin zuciyar shi a lokacin. Joseph ya kau da shirin yana cewa ya so ko da zai samu ganin yaran, ko da mutum guda ne daga cikinsu, dan yana son su yi wani 'yar shawara. Lambar wayar babban su ya ba su, wanda uban ya ce yana koyon sana'ar kafinta ne yanzu. Kuɗi ya bashi 50,000, ya ce mai nan da wani satin zai ga sako in ya koma. Sun ɗan yi hira kaɗan sannan suka yi sallama da shi suka bar shi cikin tausayawa da irin halin da yake ciki a yanzu. Ganin wannan bawan Allah ya sa zuciyar Joseph a cikin wani irin yanayi wanda ya hana shi sukuni. Kasancewar yau Juma'a ne, mutane sai haramar zuwa masallaci suke gungu-gungu, mata kuma suna gida sun caɓa ado kamar sallah. Gidan Anti Dije ma ba a bar su a baya ba, don daga manyan har yaran cikin kwalliya suke suma. A wasu gidajen har abinci ake yi na musamman don farin ciki da darajar wannan rana. A wasu gidan masu ɗan hali kuma za ku ga ana tarbawa yara ɗan abin sadaka, wasu da safe, wasu kuma sai bayan an sauko daga Juma'a. A lokacin da kowa ke ta haramar zuwa sallar Juma'a, a daidai lokacin ya shigo gidan na anti, wanda a yanzu duk sun saba da irin zuwan shin, sun san cewa in har yana gari to bai da gurin hutu sai gurin su, saboda har cikin ran shi yana son yanayi irin na Anti Dije.
Dan mace ce wadda ta san kanta da ma duk wani wanda yake tare da ita. Alwala Maryam ke yi da buta a 'yar tsakar gidansu inda Aslam ke tsaye wai yana jiran ta yi ta bashi. Muryar Maryam ɗin ne ke cewa, "Kai Aslam, wa zai kai ka masallaci ne wai tunda Daddy baya gari?" Joseph ya nuna da hannun shi ya ce, "Da uncle za mu tafi mana ko uncle?" Yana mai tambayar shi cikin azama ya ce mai, "Eh Aslam, tare za mu." Maryam wacce ke ƙoƙarin wanke ƙafarta ta waiga da sauri ta kalli inda Joseph ɗin yake. Muryar Anti Dije ne ke cewa, "Kai Aslam, ka bar uncle ya huta please, ka bari har Daddy ya dawo sai ya kai ka." Kuka yaron ke ƙoƙarin yi a lokacin. Cikin sauri Joseph ya ce, "No, bar shi in kai shi mana anti." Buta yaron ya ɗauka ya fara alwala kamar yadda manya ke yi. Ba abin da ya faɗo wa Joseph a rai sai zuwan su Jerusalem da kakar shi, inda sai kayi kusan duk wasu abu da musulmi ke yi na ibada. Gashi Aslam ƙaramin yaro, wai har ya san cewa zai gana da Ubangiji yayi tsarki. Muryar Aslam ce ta katse shi yana cewa, "Na gama uncle, mu tafi." Ga mamakin kowa, miƙewa Joseph ɗin yayi ya kama hannun yaron. A hanya ya ga wasu idon sani ya faka a motar shi ya ba su yaron ya ce su je da shi. Ana tasowa suka kawo mai shi, ya tada mota ya juyo tun ba a tashi ba. Kayan su fruit ya ɗan tsaya suka saya a hanya sannan suka ƙaraso gida. Daga Anti har Maryam sun matsu su jiya aka yi da suka fita tare zuwa masallaci da Aslam. Kayan fruit ɗin suka shigo da shi niki-niki a cikin ledoji. Maryam wacce ta fito cikin kwalliyarta ko kallon su bata yi ba da suka shigo gidan, da kanshi ya nufi har gurin firij ya aje kayan a hankali. Daidai lokacin Anti Dije ta sallame ta fito daga ɗaki. Yadda ta ga Maryam ta yi mai sai kawai bata ji daɗin hakan ba. Ɗaki ta shige abinta don ma kada a sa ta wani aikin. Ɗakin anti ta faɗo rai ɓace sannan ta hau surfa mata sababi. Maryam ta buɗe baki da zummar magana, hannu anti ta ɗaga mata alamar ba ta son jin komai daga gare ta. Ta ce, "Baki da hankali ko wayo zance, baki da hankali ko wayo zance. In ba wuta ba ya zaki nuna wa mutumin da ake fatan shiryuwar shi haka a fili? Gaskiya ki gyara hali Maryam, don kowa ma haka kike masa. Kada ki kore min jama'a please." Maryam bata ce komai ba dan ta san cewa yau ta ɓata wa Anti Dije rai sosai dan bata mata faɗa haka gaskiya. Murya na rawa ta ce, "Dan Allah ki haƙuri anti, ba zan ƙara ba insha Allah." Zaune take a bakin gadon da ke cikin ɗakin su ta tagumi da hannu guda, shiru ta yi sai tunane-tunane da take yi, don tun da suke da anti bata taɓa ganin fushinta ba sai yau. Yau ɗin ma akan wani bare kafiri wanda ba musulmi ba ma. Wai me yasa za a dinga takura wa rayuwanta ne haka nan? Akan sai ta yi abin da zuciyarta bai son aikatawa. Motsin da ta ji shi ya sanya ta ɗago kai da sauri don ganin kowa yake shigowa ɗakin. Anti Dije ce ta shigo tana riƙe da wani ɗan leda mai nuna tambarin shago a jikin shi. ‘Yar kujerar da ke ɗakin ta zauna a hankali tana fuskantar ‘yar ƙanwar tata wadda tun rana bata fito ba. A hankali Maryam ɗin ta ɗago kai karo na biyu ta ƙara kallon antin nata, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana kallon ƙasa. Cikin nutsuwa Anti Dije ta fara magana. "Maryam, dan na miki faɗa yau shine kike fushi? Kin fi son in barki ki dinga yin abin da bai dace ba ko yaushe?" Ɗago kai Maryam ta yi da niyyar yin magana suna haɗa ido da antin, sai kuma ta kasa faɗin abin da ta yi niyya. "Idan har kin ga cewa wulaƙanta ɗan adam na da kyau sai ki ci gaba." Tana faɗar haka ta miƙe tana cewa, "Sai ki zo ki ci abinci in kin ga dama." Ɗago fuska ta yi taɓe-taɓe da hawaye ta duba antin, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni fa ba fushi nake yi ba anti." Fuskar anti ƙumshe da murmushi ta ce, "Allah ya kyauta, amma dai gaskiya ki gyara hali, duk wanda ya zo gidan nan sai ya mun ƙorafi akan halin nunkufurci irin naki Maryam." A ɗan tsorace ko mamaki ta ɗago fuska ta kalli anti. Kuka take yi a hankali irin na ban tausayin nan ta ce, "Yanzu anti ni ce mutane ke wa ƙorafi?" A ranar wuni sir Maryam ta yi a ɗaki tana ta faman fushi da kowa don har Islam mutuniyarta bata ga fuska ba. Tun da safe ta fito, ita ce farkon fitowa tsakar gida ta fara shara da ƙoƙarin ɗora masa abin kari kamar kullum, sai da Anti Dije ta gama duk abin da take sannan ta fito waje ta sami ‘yar uwar tata. Sun gaisa kamar wani abu bai faru ba a tsakaninsu. A tare suka ƙarasa aikin sannan Maryam ta yi wa yaran wanka kamar yadda ta saba yi. Tuƙi yake yi akan hanyar shi ta zuwa Lagos, gaba ɗaya hankalin shi na tunanin Aslam. Yaro ƙarami ya iya yin alwala ba tare da an koya mishi ba. A hanya ya tsaya wa kakar shi Da Ijoma da suke zaune tare da shi a gidan shi na Lagos Tsaraba, a wani ɗan ƙauye da ake tsayawa kafin a shiga garin Lagos. Tunani ya ci gaba da yi na yadda zai yi da mahaifin shi, don kwata-kwata baya son zancen kakarsu a rayuwar shi, wanda shi dai a iya zaman su ya san cewa mutuniyar kirki ce ita. Ya iso gari lafiya, sai dai ya samu kakar tashi ba ta jin daɗin jikinta. A yadda Ijoma ke faɗa mai, tun wucewar shi kusan sati kenan ba ta jin daɗin, amma ta hana a faɗa mai wai don kada ya damu. Wanka ya yi, ko abinci bai tsaya ya ci ba, ya shiryo cikin wasu ƙananan kaya, sai ƙamshin turare ke tashi. Mama da ke zaune saman kujera two-seater ya zo inda take, ya zauna a saman hannun kujerar da take, ɗan rankafo kanshi saman kafaɗar ta kaɗan, yana tambayar ta a hankali me ke damunta. Sai ta ce mai ba ta jin komai ita. Cikin dabara Joseph ya lallaɓa 'yar tsohuwar suka tafi asibitin da yake zuwa. Likita ya duba ta da kyau inda ya ce ba wani abu, damuwa ke damunta kawai, sai dai ya ɗan rubuta mata 'yan magunguna don ta sha. Bayan sun dawo gida, da kanshi ya haɗa mata tea mai kauri, ya haɗa da maganin ya kai mata. Zaunawa ya yi gab da ita yana ɗan bata a hankali har ta ɗan samu ta sha. A lokacin ya ɗan miƙe tsaye da niyyar barin ɗakin don ya je ya ɗan huta saboda yana tare da gajiya. Hannun shi mama ta riƙo da sauri ya juyo dan ya san cewa da magana kenan. Komawa ya yi zauna gab da ita, sai dai suna fuskantar juna a wannan lokacin. Fuskar 'yar tsohuwar fam da damuwa ta ce, "My child, something bad one happened to you." Joseph ya ɗan kamo hannunta ya haɗe cikin nashi yana ɗan murmushi ya ce, "Mama, nothing will happen to me, just cool your mind please." Ta ce, "It will, my son. I see I am in my dream." Dariya ya ƙara yi mata yana mai rungumo ta zuwa jikinsa. Kalamai masu kwantar da hankali yake mata don ya ga cewa ta sake zuciyarta. A hankali ya miƙe ya kama ta zuwa kan gado ya kwantar da ita tare da jawo bargo ya rufa mata. Ya bar ɗakin yana mai rufe mata ƙofar. Sai dai me, yana fita daga ɗaki sai kuma maganar mama ya dawo mai sabo a zuciyar shi. Firij ya nufa ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya ɗan kwankwaɗa. Hankalin shi a tashe dan ya san cewa akwai abin da ke damun mama ɗin, sai dai ba zai so ji ba dan shi bai yarda da camfi ba a rayuwar shi. Maimakon ya shiga ɗakin shi kamar yadda ya niyya, sai kawai ya samu kanshi na zama saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya kai wani lokaci zaune a gurin yana tunani shi kaɗai, ba ka jin ƙarar komai a filin in ban da na'urori da ke ta aiki a cikin falon. Zuciyar shi yake tunani don ya san cewa maganar irin su mama ga tasu al'adar ba ƙaramar magana ba ce. Da wuya su furta abu bai faru ba. To amma shi gaskiya har yanzu bai yarda da zancen tsafi ko kuma wani belief ba can. Ya kai wani lokaci gurin zaune yana iya nazarin shi akai, daga ƙarshe dai ya miƙe jiki ba ƙwari ya shige don ya kwanta. A bakin gado yake a cikin shigar shi ta kayan barci bayan ya gama komai a irin al'adar da yake yi kafin ya kwanta. Bible ne riƙe a hannun shi, gwiwoyin shi suna ƙasa, kan shi a saman gado, idon shi a rufe ya fara jero addu'o'in da ya saba yi kafin ya shiga bacci. Sai dai wannan karan ya ɗan sauya addu'ar shi ba kamar yadda ya saba ba. A hankali ya miƙe zuwa kwanciya, sai dai a lokacin kuma wayar shi ta ƙara, alamar saƙo ya shigo mai. To mai sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Muna miƙa godiyar mu a gare ku.